Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu daidai wannan lokaci a wannan majalisi namu da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 3 ga watan Ramadan, ranar Litinin kenan, 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu jiya, cikin hikimar Allah da ikonsa da rahamarsa, mun kammala tafsirin Suratun Nuh kamar yadda muka fara a ranar farko. Jiya mun kammala wannan sura mai albarka a taƙaice kamar yadda muka ji tafsirinta. A yau insha Allah, cikin ikon Allah, za mu shiga sabuwar sura, Suratul Ma'arij, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Suratul Ma'arij makiya ce, tana da ayoyi 44, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya buɗe wannan sura da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sa'ala sa'ilun, mai tambaya ya tambaya, bi azabin waƙi, da azaba wacce take mai afkuwa. Waye sa'ala sa'ilun? Za mu ji bayanin malamai kamar yadda suka yi magana, waye ya tambaya akan wannan game da azaba wacce take mai afkuwa. Wasu suka ce shine Annagur bin al-Haris bin Kalda, shi ne sa'ala sa'ilun, mai tambaya ya tambaya, bi azabin waƙi, da azaba wacce take mai afkuwa. Wasu ka ce da'a, ma'ana ya roƙa, mai roƙo ya roƙi azaba wacce take mai afkuwa. Lil kafirina, game da kafirai, ita wannan azabar laisa lahu dafi', ba ta da wanda zai tunkuɗe ta, ita wannan azabar in ta tashi afkuwa.
Min Allahi, daga Allah maɗaukin sarki, dhil ma'arij, ma'abocin matattakala. Ma'arij shine matattakalar da ake hawa zuwa sama, to shine ma'arij. Min Allah, daga Allah take wannan azaba, dhil ma'arij, ma'abocin matakala. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, ai abin da ake nufi tas'adu kenan. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, kamar yadda Allah ya faɗa. To nan ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, wa ruhu, da mala'ika Jibrilu, ilaihi, zuwa gare shi, fi yaumin, a cikin wani ne, wata rana kenan, kana ma'ana kana miqdaruhu 50 alfasana, gwargwadonta ya kasance shekara 50,000 ita wannan rana. To mala'iku suna zuwa, suna hawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda gwargwadon wannan ranar, wanda abin da yake a nisanta da gwargwadonta shine 50 alfa sana, shekara 50,000. Wanda yake nuna maka cewa Allah yana sama kenan, ya daidaita akan al'arshi. Wannan aya ta ƙara tabbatar maka da cewa Allah a sama yake kenan. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah Ar-Rahmanu ya daidaita akan al'arshi. Kaga nan ma an ƙara tabbatar maka da cewa Allah a sama yake. Can kuma aya da na karanta dazu, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kaga ilaihi yas'adul kalimu tayyib, zance wanda yake mai daɗi, zuwa gare shi yake hawa, ake kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan wal amalu salihu yarfa'u, aiki na ƙwarai ana ɗaga shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ta tabbatar maka da cewa Allah yana sama, zatin Allah ya daidaita akan al'arshi. Ma'ana da aka ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa. Ma'ana sai ya zamto zatin Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi, iliminsa da ƙudurarsa ya yalwaci ko'ina. To shine abin da ya kamata ka faɗa. Ilimin Allah yana ko'ina, jinsa yana ko'ina, ganinsa yana ko'ina, ƙudurarsa tana ko'ina, ikonsa yana ko'ina. Amma kuskure ne kace Allah yana ko'ina. Sai dai me? Zatin Allah ɗin ya daidaita akan al'arshi, amma iliminsa ya yalwaci ko'ina. Yana jin komai na duniya, yana ganin komai na duniya, sannan yana da iko akan komai na duniya. To shine ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku suna hawa zuwa gare shi da mala'ika Jibrilu. Shine zikrul khas ba'da al'am. Me yake nuna al mala'ikatu? Mala'ika Jibril baya ciki? Kaga yana ciki. To amma dan a sake nuna girman sa a cikin sauran mala'ikun, kamar yadda Allah yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri. Mala'iku suna sauka a wannan dare na Lailatul Qadri, sai aka ce hamma da mala'ika Jibril, dan a ƙara ma ma'ana a ƙara matsayin wannan rana, dan kuma a nuna cewa ya fi su matsayi da girma. To a nan ma zikirul khas ba'da al'am kenan, a kira wani a keɓance bayan an faɗe shi a jimlace da sauran mala'ikun, dan a nuna shugabansu ne. To shine ilai fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a cikin ranar da ta kasance gwargwadonta shekara 50,000. Sai aka ce wa manzo Allah fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau. Wannan wasu malamai suka ce an saukar da ita ne kafin a fallanta yin yaƙi, jihadi kenan. Aka ce ka ci gaba da haƙuri akan cutarwar da suke maka da maganganu da suke yi da duk wani nau'in cutarwa da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billah, a wata aya. Sannan wata aya Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al lazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Sannan wata aya Allah yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wata aya Allah yake cewa su ne allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A su ne wanda suke masu haƙuri. Sannan aka ce as-sabirina was-sabirina, ko as-sabirina was-sabirat, na an yi magana akan masu haƙuri. To wannan sai yake ce ake nuna aka fara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fasbir, kai haƙuri, sabaran jamila.
Haƙuri wanda yake mai kyau. Innahum yarawnahu ba'ida, haƙiƙa su kafirai suna ganin ta tana da nisa alƙiyama, suna ganin amrun mustahil, al'amari ne ba zai taɓa yiwuwa ba su a tunaninsu. Suna ganin ai alƙiyama ɗin nan ma labari ce, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Innahum yarawnahu ba'ida, suna ganin alƙiyama al'amarinta yana da nisa. Wa narahu qariba, Allah ya ce mu kuma muna ganin ta a kusa take, tabbas ce sai ta zo alƙiyama. Inna sa'ata atiyatu la raiba fiha walakin aksaran nasi la yu'minuna. Alƙiyama za ta zo ba kokonto a cikinta, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su imani da hakan ba. To wanda sai yake nuna maka a nan alƙiyama tabbas ce za ta zo, kuma akwai lokacin da wannan duniya za ta kare. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sannan wata Allah aya yake cewa, Allah yake cewa la ta'tikum yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Can kuma aka ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka anis sa'a, suka tambaye ka akan alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za a tashe ta, fima anta min zikra. Can aka ce la ta'tikum illa bagata yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha wal ilmuha inda rabbi ko la yujalliha liwaqtiha illa hu la ta'tikum illa bagata. To shine za ta zo bagatatan katsam, za ta zo alkiyama ba shiri, wani yana bacci, wani yana cin abinci, wani yana tafiya, wani yana aiki. To haka za ta zo, la ta'tikum illa bagata. Wannan yake nuna maka cewa ayoyin nan sun tabbatar da cewa alkiyama za ta tsaya kuma za a tashe ta. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Allah yake cewa kowace rai sai ta ɗanɗan mutuwa, kuma haƙiƙa za a cika muku ladaddakin ku a wannan rana ta alkiyama. Duk wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to lalle ya samu babban rabo, ya rabauta. Ita rayuwar duniya ba komai bace akan lahira, ma'ana rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi wanda yake mai ruɗawa. Wannan ya ƙara tabbatar maka da me akwai alkiyama ce. Sannan a wata aya Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah babu abun bauta da gaskiya sai shi, tabbas zai tattara ku izuwa rana alkiyama wacce ba ku kwanto a cikinta, ba wani wanda ya fi gaskiyar zance fiye da Allah maɗaukin sarki. Sannan wata aya za ta ƙara tabbatar maka da alkiyama. Allah yake cewa allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fatuhun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Ma shay fallahu yahkum bainakum yawmal qiyamah. Allah zai yi hukunci a tsakaninku a ranar alkiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Sannan wata aya Allah madaukin sarki ya ƙara tabbatar da alkiyama fa za ta zo fa gaskiya ce, dole a imani da ita, tana daga cikin rukunan imani. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, ma'ana liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhu wa lahum azabun alim. Allah yake cewa hakika waɗanda suka kafirta da a ce zai zamto za su, ma'ana za su mallaki abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya da kwatankwacinsa tare da wannan ɗin, akan me su yi fansa da shi daga azabar da za a yi musu a wannan rana ta alkiyama, to lallai da ba za a karɓa daga gare su ba wannan fansa ɗin, saboda bala'i da musifa ta wannan ranar. Za su yi fatan cewa duk abin da suka mallaka da za su ba da shi a tsare su daga azabar lahira, za su iya ba da shi. Wannan ma ta ƙara tabbatar maka da me akwai tashin alkiyama. Sannan wata aya Allah yake cewa qul liman ma fis samawati wal ardi qulillah, ma'ana qul lillah kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi.
Allazina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Kace liman ma fi samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da ƙasa ga waye yake, halitta waye? Qul lillah, kace na Allah ne gaba ɗaya, halitta Allah ne. Lahu, sai aka ce daga ƙarshe kataba ala nafsihi rahama la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Lalle tabbas wallahi sai ya tattara ku a ranar alkiyama wacce babu kokonto a cikinta, ita wannan ranar alkiyama. Wata aya Allah yake cewa qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Mahalli shahid khalisatan yawm al-qiyamah. Wannan mata tabbatar maka akwai alkiyama. Wata aya Allah yake cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi ko la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul inna ma ilmuha inda Allahi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah yake cewa suna tambaye ka game da alkiyama, yaushe ne za a tashe ta? Ka ce hakika iliminta yana wajen Ubangiji na, domin ba wanda ya san lokacin da za ta zo, ma'ana ita wannan alkiyama din, sai shi Allah maɗaukin sarki. Sannan abin da yake ma'ana sammai da ƙasai, duk abin da yake cikinsu ya nauyaya, ba za ta zo muku ba sai katsam ita wannan alkiyama. Wala takunu kallati naqabat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan tattakizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah inna ma yabluukum Allahu bi. Sai aka ce wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalif. Allah zai bayyana a gare ku a ranar kiyama cikin abin da kuke kokonto a kansa. Sai Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuki wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitab, ma'ana kitaban yalqahu manshura. Sai a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Aka ce kowanne dan adam, kowanne mutum za mu lizinta a gare shi, za a sanya masa abin da yake na aikinsa a wuyansa, a rataya masa, a fito a gare shi, ma'ana a fito da wannan littafi nasa a ranar alkiyama, a ce ka karanta littafin ka da kankan, wannan littafin naka kafa bi, ma'ana a ce ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Waccan kuma fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ya laitani, ma'ana fa yaqulu fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, a waccan aya. Sannan Allah madaukin sarki ya ce a wata ayar qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'ayuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Mahalli shahid nan ma ta tabbatar maka da alqiyama za ta tsaya. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Sai aka ce me? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai zo wa Allah madaukin sarki a ranar kiyama ɗaiɗai ku, kowa shi kaɗai zai je wa Allah madaukin sarki. Kamar yanda aka haifi ka kai kaɗai, haka za ka bar duniya kai kaɗai. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu wadan alaina inna kunna fa'il. Sannan wata aya Allah yake cewa wa kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmil yawmal qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla yawma yunfaqu fis sur wa nahshuru al mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra, zuwa ƙarshe inda ayar da ta maka bayani akan alkiyama. Ba tafsirin wannan muke ba, ana so a ba da Shaida ko kuma a ba da mai ayoyin da za su ba da ƙarfafa gwiwa akan ayoyin da muke karantawa. To shi yasa aka kakkawo ayoyin da suke magana akan alkiyama din, cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, alkiyama kenan. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wanda ya kau da kai game da zikirin, ma'ana zikiri na shine alqur'ani da saƙon Allah, to haƙiƙa yana da rayuwa wacce take ta kunci. Allah zai kaddara masa rayuwar kunci saboda kin karɓar saƙon Allah alqur'ani. Sannan za a tashe shi a ranar alkiyama yana makaho, an makantar da shi. Sai ya ce, ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni a makaho? A duniya ina gani. Sai ya ce ai, sai Allah ya ce masa, ai kamar haka ne ayoyi na a duniya suka zo maka, sai ka manta da su, kai burus da su, kake aiki da su, to kai ma a yau za a manta da kai a cikin wutar jahannama. Za a manta da kai kamar yadda kai manta da ayoyin Allah kake aiki da su. Wannan ma ya tabbata maka mai dabi alqiyama. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wannan ma Allah yake cewa za mu sanya ma'auni na adalci a wannan rana ta alkiyama, ba za a zalunci kowace rai da wani abu ba, ko da ya kasance miskalar zarratin ne na ƙwayar komayya mutum ya aikata, za a zo masa da shi a wannan rana. Wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimuna wa lam takul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Mahallin shahid, wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimuna. Sannan a wata aya Allah yake cewa inna rabbaka huwa yafsulu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yaktalifun. Hakika Allah shi zai rarrabe tsakanin su ya musu hisabi cikin a wannan rana ta rana alkiyama, a cikin abin da suka kasance suna kokonto a cikin sa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika kai fa mai mutuwa ne, sai ka mutu ka bar duniya. Haka su ma al'umma ka za su bar duniya. Duk wanda yake a duniya sai wata ran an ce babu shi. Sannan a ranar alkiyama za a yi muku, ma'ana za ku kasance kuna kusuma a wannan rana, kuna jayayya a ranar alkiyama a wajen Ubangijinku. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa nufika fis suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Wannan duk su ma suna maka magana akan me? Alkiyama. Wata aya Allah yake cewa iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idan mai afkuwa ta riga ta afku, ita ce alkiyama, game da afkuwarta ba ƙarya ba ne alkiyama. La uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Mun karanta tafsirin wannan aya. Sannan mun yi wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra. Sannan mun karanta inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fis suri fata'tuna afwaja wa futihatis sama'u fa kanat abwab wan nazi'ati gharqa wan nashidati nashda. Da alqiyama ce. Fa iza ja'at qammatul kubra yawma yatazakkaru al insanu ma sa'a, zuwa ƙarshe. Sannan wata ya ce fa iza ja'at sakha yawma yafirru al mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani idza shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-jibalu suyirat. Da alqiyama ce. Idza sama'u fadarat wa idza al-kawakibu intasarat wa idza al-biharu fujirat. Da alqiyama ce. Wailul lil mutaffifin allazina idza talu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Idza sama'u shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takallat. Hal ataka hadithul gashiya wujuhun yawma idhin khashi'a kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam, zuwa ƙarshe.
Sannan iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma al qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Ayoyi suna da yawa wanda za mu ba da misali a kansu wanda suke tabbatar maka da alkiyama gaskiya ce. Wannan yake ƙara nuna maka cewa a nan da aka ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mai tambaya ya tambaya game da azaba wacce take mai afkuwa. Abinda ake nufi shine a wata aya wa yas'alunaka, ma'ana wa yasta'jilunaka bil azabi walan yukhlifa Allahu wa'ada. Suna gaggauta maka da a saukan musu da azaba wanda alƙawarin Allah ya kasance ba wanda yake saba wani, ma'ana Allah baya saba alƙawari. Ana nufin sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mai tambaya ya tambayi azaba wacce take mai afkuwa, ana nufin azabar da za ta afku ba makawa sai ta zo. Waye shi? Malamai suka ce shine Annabur bin al-Haris bin Kalda, shine wannan bawan Allah wanda yake tambaya. Kama a wata ayar dama Allah ya ce inda yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kaga ya gaggauta wannan azab. To shine wannan An-Nadr bin al-Haris bin al-Kalda. Lil kafirina laysa lahu dafi'. Wasu malamai suka ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wannan tambaya ce ta kafirai da suka yi akan azaba Allah, domin mai iskili cewa a saukan mana wannan azabar yaushe za ta zo ne, wannan azabar da ake mana alƙawarin ta zo mana. To shine sa'ala sa'ilu bi azabin waqi. Sai aka ce lil kafirina laysa lahu dafi'. Ga kafirai ita wannan azabar bata kasance, ma'ana babu wani wanda zai tunkuɗe ta, ita wannan azaba in dai ta zo. La dafi alahu idza arada lahu kaunuhu, ba wanda zai tunkuɗe ta ita wannan azaba idan Allah ya yi nufin za ta kasance. Shine lil kafirina laysa lahu dafi. Min Allah dil ma'arij, daga Allah ma'abocin matakala. Ma'arij wasu suka ce shine ad-darajat, kamar yadda na faɗa, shine matattakala da ake hawa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shine ma'arij, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Ma'arij wasu suka ce ma'arij sama, matattakala sama da ake hawa daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, haka za a yi, shine zil ma'arij ɗin. Daga Allah take, ma'abocin matattakala, ma'abocin sammai ɗin nan shine Allah subhanahu wata'ala. Wasu malamai suka ce zil ma'arij ana nufin zul ma'arij yani al'ulu wal fawadil, shine ma'abocin ɗaukaka da falala, zul ma'arij kenan. Duk yana iya ɗaukar wannan faɗin ayar, ma'ana ƙarƙashin ma'anar ita wannan aya. Sannan sai aka ce ta'arujul mala'ikatu wa ruhu, mala'iku suna hawa da mala'ika Jibrilu ilaihi zuwa gare shi, ma'ana ta'aruju tas'adu kenan, suna hawa zuwa ga Allah madaukin sarki. Wasu malamai suka ce a ruh shine mala'ika Jibrilu. Wasu kuma suka ce wasu halittu ne daga cikin halittun Allah wanda sun yi kama da mutane amma kuma ba mutane ba ne. Duk akwai wanda suka fassara da wannan. Sannan wa yahtamilu an yakuna ismu jinsi li arwahi bani adam fa inna idza qubidat yas'adu biha ila samai kama dalla alayhi hadithu Barra. Sannan wasu malamai suka ce ta'arudul mala'ikatu wa ruh yana ɗaukar sunan jinsin ruhin ɗan adam, domin ya tabbata a hadisi cewa idan aka ɗauke ran ɗan adam ko aka cire ran ɗan adam daga jikinsa, to ana hawa da wannan ran nasa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine lokacin da aka hau da wannan ran zuwa ga Allah, wannan ya tabbatar maka cewa mala'iku suna ɗaukar ran ɗan adam lokacin da aka cire ransa zuwa ga Allah, shine ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa da ran ɗan adam lokacin da aka ɗauke shi za a kai shi zuwa ga Allah, kamar yadda hadisin Barra ya tabbatar, wanda hadisi ne Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn. Daga cikin hadisi shine aka ce fala yazalu yas'alu biha min sama'in ila sama'in hatta yantahi biha ila sama'i sabi'a.
Mala'iku ba za su gushe ba, suna hawa, suna hawa, suna hawa da wannan ran ɗan adam da suka cire, su je daga wannan sama zuwa wannan sama, daga wannan sama zuwa wannan sama, har sai sun je sama ta bakwai, su ma'ana su kai wannan ran. Kamar yadda hadisin ya tabbata cewa lokacin da za a cire ran mumini, innal lazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lokacin da mala'iku suke sassauka lokacin da za su ɗauran mumini, suna cewa ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu, suna cewa kada ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, yau za mu cire ranku. Za su zo da farin gyalle, kamar yadda hadisi ya tabbata, za su zo cikin farar shiga, cikin shiga mai kyau, wannan mala'ikun cikin annashuwa, ga farin kyalle a hannunsu, sai su ringa cire ran mumini wannan shiɗaci na shiɗaki cikin nishaɗi, a hankali ana zare shi, ana zare shi, ana zare shi. Lokacin da suka gama zare shi, sai su saka shi a cikin wannan farin kyallen, sai su sama da shi, shine ta'arujul mala'ikatu war ruh, sai su sama da shi su kai shi wajen Allah subhanahu wataala. To lokacin da suka kai shi, duniya za ta yi kanshi. Idan suka je sama ta ɗaya, mala'ikun da suka haɗu da shi sai su ce wa madalla da wannan ran bawan Allah da aka cire, Allah ya masa albarka, wannan ran madalla da shi. Su je sama ta biyu, nan ma su yabo, sama ta uku su yabo, har zuwa sama ta bakwai. Nan kuma ana kokawa, wannan mamacin a yi masa wanka, a haɗa shi, a sa shi alkafani, a je a yi masa sutura, a ɗauke shi a kai shi zuwa kabarinsa. To a wannan lokaci za a je a binne shi. Idan aka saka shi a cikin kabari, za a dawo da wannan ran nasa, a sako da shi cikin sauƙi domin a yi masa tambayar kabari. To shine aka ce yana jin takun takalmin bayan Allah da suka kai shi lokacin da za su juya su tafi. Idan ya zamto kafiri ne, ba musulmi ba, mala'ikun za su zo a cikin hai'a mara kyau, mummunan yanayi, baƙiƙir da baƙin kyalle, wannan zi'ati garka kenan. Za su zo su ringa fincikar ransa da ƙarfi, su fincika, su fitar da wannan ran nasa cikin tsanani. Suna cire shi, za su sa shi a cikin wannan baƙin kyallen, su tafi da shi. Duniya za ta kaure da wari. Idan suka je sama ta ɗaya, mala'iku za su la'ance su ce Allah wadarai, wannan ran, wannan ran ba rai ne wanda yake mai alkhairi ba. Haka sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai. Idan suka kai sama ta bakwai, nan kuma an masa wanka, an masa sutura, an je an binne shi. To daga nan sai a jefo wannan ran tun daga sama ta bakwai, a jefa wannan mamacin da yake kwance a kabarinsa, zai tashi a firgice, a tambaye shi man rabbuka, ma dinuka? Za a yi masa wannan tambayi, waye Ubangijinka? Ya ce ha ha la adri, bai sani ba, bai sani ba. Daga nan mala'iku za su yi masa kudufo da guduma, ko za su dake shi, ko ka da guduma ko Allah ka tsare mu. Za su dake shi da guduma. Wannan guduma in suka dake shi, sai ya nutse can ƙasan ƙasa, ƙasar za ta bulluzo da shi, ta ce ba wajen zaman ka ba ne, hatta takhtaliya adla'uhu, kamar na ce ƙasar za ta zo ta matse shi, ƙashin haƙarƙarin sarif ɗinsa na dama da na hagu sai sun na dama ya koma na hagu, na hagu ya koma na dama, za ta matse shi wannan ƙasar. To shine ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, ranar alkiyama kenan. To wannan wasu malamai suka ce yana iya ɗaukar wannan lokacin da za a yi sama da ran bawan Allah lokacin da ya mutu. Sannan wata aya Allah ya riga ya faɗa, ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da wanda suke masu imani da ma'ana zance wanda yake tabbatacce, ma huwal qawlu thabit, ita ce la ilaha illallah. Musulmai wanda suke masu imani, Allah yana tabbatar da harshen su in za su mutu su faɗi wannan kalma. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen kalmar sa ya zamto la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Ko dai ya faɗa a fili a ji, ko kuma a'a ya faɗa a zuciyarsa, ko kuma za a ga bai faɗa ba amma ya yi imani da wannan kalma, za ta yi masa amfani a ranar kiyama, ko da kun laƙana masa Wannan kalmar shahada ya kasa faɗa, wani baya hayyacinsa, wani harshensa ya karye, ba zai iya faɗa ba, to amma a zuciyarsa ya faɗa kuma ya yi imani da wannan kalma za ta amfane shi. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a cikin ranar da gwargwadonta ya kasance shekara 50,000. Abinda ake nufi shine tsakanin kowace sama, tsakanin al'arshi mai girma zuwa sama ya zamto akwai mai sammai guda bakwai. Ma'ana akwai wannan tsakanin al'arshi zuwa ƙasa, wannan tsakanin akwai tafiyar shekara 50,000, 50,000 sana. Wasu malaman haka suka ce shine fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sai aka ce muntaha amri min asfalil ardi aradin ila muntaha amrihi min fawqi samawati miqdaru 50,000 sana. Abinda ake nufi shine ƙarshen al'amarin Allah madaukakin sarki daga can ƙasa ƙasa ƙasan duniya har zuwa can ƙololuwar sama, to ana samun gwargwadon tafiyar shekara 50,000. Shine fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wasu malamai suka ce ana nufin faɗin kowace ƙasa shine ana samun a shekara 100,000, ma'ana shekara 500 faɗin kowace ƙasa. Kuma kowace ƙasa zuwa kowace ƙasa ana samun wannan shekara 500 tsakaninsu. To shi zai baka sabata alaf, shekara 7,000. Sannan faɗin kowace sama zuwa kowace sama shekara 500. Abin da yake tsakanin sama da ƙasa shi ma shekara 500, sai baka shekara 14,000 kenan. To tsakanin sama ta bakwai da tsakanin al'arshi tafiyar shekara 30,000, a sittata wa salasina alfan kenan, shekara 35,000. Sai ka hahaɗa shi ne zai baka fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A ranar da take gwargwadonta shekara 50,000, gwargwadon wannan rana shekara ne 50,000. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ana wasu malamai duk da magana ce wacce take tana da rauni, wasu malamai suka ce shine shekaran duniya 50,000 sana, duniya za ta yi shekara 50,000 ƙare wata. Amma ala ayi hal la ta'tikum illa bagta. Ko an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, aka ce mi yaushe ne alƙiyama? A wancan hadisin aka ce yas'alunaka, yana tambayar ka anis sa'a mal mas'ul an hadi a'lama min as-sa'i. Yace wanda ake wa tambayar bai fi bai tambayar sani ba, ba wanda ya san rana haƙiƙanin ranar da za a tashi alƙiyama. Wannan magana wasu malaman sun faɗa, to amma tana da rauni akan maganganun malamai da suka yi cewa ita alƙiyama ba wanda ya san ranar da za a tashe ta, la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai katsam. Amma kuma hadisai sun tabbatar da cewa ranar juma'a za ta tashi alƙiyama. Duk ranar juma'a halittu suna cikin firgici da tashin hankali, in ban da ɗan adam da aljani su ne suke shagaltuwa, amma dabbobi da sauran halittu hankalinsu a tashe yake cewa fa juma'a yau an waye gari asubar juma'a, to suna tunanin alkiyama ce. Sai dai in gari ne ya nisa suka ga ba a tashi alkiyama ba sai hankalinsu ya kwanta. To shine fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A ranar mana almuradu shine wasu malaman suka ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana ita ce wannan rana alkiyama din. To daga nan sai Allah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma nan fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana ana nufin tsawon ita wannan rana zai zamto yana da shekara 50,000. Manzo Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yakaffafa ala almu'min hatta yakuna akhaffa alaihi min salati maktuba. Ita wannan alƙiyama da aka ce gwargwadonta gwargwadon shekara 50,000 ne, manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, za a sauƙaƙa wa mumini tsawon wannan rana, ya ji ta da sauƙi, ya ji kamar ba a daɗe ba, gwargwadon yadda yake sallolin farillan nan nasa a duniya, haka za a sauƙaƙa masa. Duk da hadisin wasu malamai sun ce yana da rauni, Shi wannan hadisin. Amma a cikin hadisin aka ce maza Allah ya ce za a sauƙaƙa wa mumini tsawon wannan rana da aka ce gwargwadonta ya kai shekara 50,000. To amma mumini za a sauƙaƙa masa tsawon wannan rana gwargwadon salloli da yake na sallolin farillan nan guda biyar a duniya. To shine fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Daga nan sai aka ce fasbir sabaran jamila, kayi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau ya ma'aikin Allah. Abinda ake nufi, kayi haƙuri ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan ƙaryatawa da suke mutanenka, akan ƙaryata ka da suke yi, da kuma gaggauta a saukan musu da azaba da suke yi. To sai aka ce fasbir sabran jamila. Ba irin abin da ba su gaya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam izgili. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila ilayhi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan wanda ake saukan masa da azzikir alqur'ani, wal yazu billah, suka ce wai mahaukaci. Sai Allah ya ba su amsa a cikin suratul Nun. Nun kenan. Sai Allah yake cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Da ni'imar ubangijin ka ya ma'aikin Allah ba kasance mahaukaci ba, kai ba mahaukaci ba. Sannan sun ce sahir, wa qalu ya ayyuhas sahir du lana rabbaka ma'ida, wancan kenan. To amma sun ce manzo Allah masihirci ne, sun ce masa boka ne. Wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sun ce ta tsunoni, ma'ana ta tsunoni mutanen farko yake karanta musu, da abin da yake karanta na alkur'ani wai tatsuniya ne ta mutanen farko, wal iyaz billah, haka suka ce. To sai can Allah madaukin sarki yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Ba kasance kafin alkur'ani ka karanta wani littafi ba, kafin sa a ce ka je ka karanto ka kwafo idea ka zo ka gaya mutane. Mana ma kunta tatlu min qabli min kitabi wala takhutuhu bi yaminik. Sannan ba kai ka rubuta shi da hannunka ba alqur'ani. To irin waɗannan maganganu ake ba manzo Allah haƙuri, aka ce fasbir, kai haƙuri, sabaran jamila, haƙuri wanda yake mai kyau a irin waɗannan abubuwa da suke gaya maka ya ma'aikin Allah. Yasta'jilu biha allazina la yu'minuna, ma'ana la yu'minuna biha, wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Allah ya ce suna waɗanda suke ba su imani da tashin alkiyama ba, suna gaggautowa, ma'ana suna gaggauta ta, su ce a saukar da alkiyama, alkiyaman nan ta zo mana. Amma wallazina amanu mushfiquna minha, wanda suka yi imani da tashin alkiyama suna jin tsoro na wannan ranar zuwanta, suna shiri. Wa ya'lamuna annaha alhaq, kuma suna sanin cewa ita alkiyama gaskiya ce ba ƙarya ba ce. To shine fasbir sabran jamila. Innahum yarawnahu ba'ida, su sun kasance suna ganin ta mai nisa ce, ana nufin afkuwar wannan azaba. Wasu kuma suka ce a'a, alkiyama din kanta kafirai suna ganin me tana da nisa, ma'ana abin da ake nufi al'amari ne mustahilun, al'amari da ba zai taɓa yiwa ba. To shine innahum yarawnahu ba'ida. Sai Allah ya ce wa narahu qariba, amma mu kuma muna ganin ta a kusa take. Wa narahu qariba, muna ganin cewa ita wannan alkiyama din a kusa take. Su muminai wanda suka kudurta cewa alkiyama gaskiya ce suna ganin alkiyama fa a kusa take, duk daɗewar da za a yi za ta zo, duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, kamar yadda ake cewa to alkiyaman nan dai za ta zo, komai daɗewar duniya za a ce yau an tashi alkiyama. Ko da kuwa ni ma'ana al'amarin ta ya nisa, duk da cewa ba wanda ya san haƙiƙanin ranar da za a tashi wannan alkiyama ɗin, amma kuma tana nan a kusa-kusa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa ‘yan ma'ana tsakanin ‘yan yatsunsa guda biyu, ya ce ni da tashin alkiyama ka haka, ma'ana ka hatain, kamar haka ne, ‘yan yatsu guda biyu, ya ɗan wafara da bainahuma, ya ɗan raba tsakaninsu, ya ce lokacin da aka turo ni a matsayin annabi da tashin alkiyama kamar haka ne, ma'ana tana dab da zuwa. To maza Allah ya bar duniya shekara 1446. To kaga an sake ja kenan, sai ka ƙara shiri tashin alkiyama ko yaushe za ta iya zuwa, za ta iya zuwa katsam baka shirya ba.
Saboda haka shine innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Muna ganin ita fa a kusa take ita wannan alkiyama. Sai Allah ya ce
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa yawma takunu sama'u, ranar da sama za ta kasance a wannan rana ta alkiyama, kalmuhul, haka sama za ta kasance. Shine yawma takunu sama'u kalmuhul, ranar da sama za ta kasance kamar narkarkiyar azurfa. Wata kunul jibalu, duwar wasu za su kasance kal'ihin, kamar abin da yake gashin tumaki wanda aka watsa shi, shine suf. Wata kunul jibalu kal'ihin, duwatsu za su kasance kamar gashin awaki wanda aka zobe shi, wanda aka tarwatsa shi, ma'ana za a niƙe su, za su yi laushi wannan duwatsun. Wala yas'alu hamimun hamima, aboki baya tambayar aboki a wannan rana saboda masifa da bala'i. Yubassarunahum, za a nuna musu junansu, ma'ana za a nuna maka ga ɗan uwanka, ga waye naka, ga waye naka, shine yubassaruna. Za a nuna musu su ga junansu. Yawaddul mujrimu, mujrimi zai yi fata, zai yi kwaɗayi. Waye mujrimi? Kafiri mai sako kenan. Zai ta fata ya yi kwaɗayin cewa law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani, da a ce zai yi fansa daga azabar wannan rana da 'ya'yansa. A ce duk 'ya'yan da ya mallaka ga sunan fansa ne a kare shi daga azaba, shi dai ya tserata. To mujrimi mai sako kafiri zai yi fata, zai yi kwaɗayi a ce da zai ba da fansa 'ya'yansa a wannan rana daga azabar da za a yi masa ta wannan rana alƙiyama. Sai me? Wa sahibi ko wa sahibati wa bani, shine yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma izin bi bani. Sannan wa sahibatihi, da matarsa ita ma ya ce ga ta fansa a sa ta a wuta, ni a sa na aljanna. Wa akhi, da dan uwansa, wa fasilatihi, da danginsa, allati tu'wi, waɗanda suke tattararsa, ko danginsa wanda suke tarairayarsa, suke tattararsa a duniya. To su ma ya ce kai dangina ma gaba ɗaya a sa su a wuta, ni in shiga aljanna a kare ni daga azabar wuta saboda bala'i. To shine wa fasilatihi, da danginsa, allati tu'wi, wanda suke tattararsa. Wa man fil ardi jami'an, kai da ma duk wanda yake cikin ƙasa baki ɗaya, ya ce gashi nan fansa ne shi, a ma'ana a tseratar da shi daga azaba ta wannan rana. Thumma yunji, sannan a tseratar da shi daga wannan rana. In dai abin da ya ma'ana duk wanda suke cikin ƙasa a ce yau a halakar da su, a sa su a azaba, in dai shi zai sha ya yadda, shi mujrimi haka zai ta wannan fata. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani. To shine yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yanji. Kalla Allah ya ce a'a ha inna halawa, hakika ita ce wutar laza, sunan wuta ne. Aka ce a'a ha, al'amarin ba haka yake ba fa, hakika wuta ce ta laza wacce zai shige ta shi wannan mujrimi, nazza'atan lishawa, mai kwaye goshi, ma'ana mai kwaye abin da yake fata goshi, shine nazza'atan lishawa. Saboda masifa ta wannan wuta sai aka ce mata nazza'atan lishawa, mai kwaye fatar goshi ce. Tada'u man adbara, tana kiran wanda ya juya da baya a duniya ya ƙi karɓar gaskiya, wata walla, sannan ya kau da kai. A ranar alkiyama lokacin wutar za a ce za ta yi ta kira, ku taho, ku taho, ku taho. Ita wutar za ta yi ta kira wanda suke kafirai a cikin wannan rana ta alkiyama. Bayan bayi sun taru gaba ɗaya da halittu, za ta ringa tsitsince 'yan wuta. Ita wannan wuta ɗin ta ringa tsitsincewa kamar yadda zakara yake tsitsintar mai ƙwaya an zuba masa, haka za ta tsitsince 'yan wuta. Tada'u man adbara wata walla, tana kiran wanda ya juya da baya a duniya ya ƙi karɓar gaskiya, sannan wata walla ya kau da kai, ya ƙi karɓar wannan gaskiya da addinin Allah. Wa jama'a, ya tara dukiya, ya tara dukiya, fa'au'a, ya sa ta a jaka, ya rufe, ya kulle. Daga wi'a ne abinda za ka taskace shi a cikin wata jaka, to shine wa jama'a fa'au'a. Ya tattara dukiyarsa yana ganin zai dawwama a duniya. Fa'au'a, sannan kuma ya sa ta a jaka ya kulle, ya ƙi ciyarwa, ya ƙi taimako, ya ƙi aikin da zai kai shi aljanna, ya ƙi aikin da zai samu rabota da wannan dukiyar da Allah ya bashi. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, inna ila rabbika ruj'a. Ko ara'aita allazi yanha abdan idza salla, zuwa ƙarshe. To kaga wannan sai yake nuna maka wa jama'a fa awa'a, ya tattara dukiya a duniya kuma ya taskace ta, ya sa ta a jaka, ya ajiye ta. Wannan ayoyi bayan Allah maɗaukin sarki mai tambaya ya yi tambaya akan yaushe ne azaba mai afkuwa za ta afku, aka ce maka ga kafirai ba wai ba wani wanda zai iya tunkuɗe wannan azaba. To sai aka fara baka sifofi na wannan ranar da za ta zo alƙiyama ɗin. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. To sai aka ce yawma takunu sama'u kalmuhl, ranar da sama za ta kasance kamar narkakkiyar dalma, dalmar da aka narka ta, kamar mai ne wanda aka narka shi, haka sama za ta kasance a wannan rana. Wata aya Allah ya ce wa takunu jibalu kal ihnil manfush. Ko ma'ana ranar da sama za ta kasance kamar mai gashin dabbobi wanda aka watsa shi, aka zube shi, aka watsar da shi, kal ihnil manfush. Wa takunu aljibalu kal ihnil manfush a can kenan. To sai aka ce wala yasalu hamimun hamima, saboda bala'i aboki baya tambaya aboki a wannan rana. Yubassarunahum, ana nuna musu junansu, za ka ga kowa, za ka ga wane da wane da wane da wane a wannan rana alkiyama din. Ana nufin wala yasalu hamimun hamima, malamai suka ce shine a yana ɗaukar cewa aboki baya tambayar abokinsa ya halin abokinsa yake a wannan rana, duk da yana ganinsa a cikin hali mummuna da idansa ya gan shi, amma ba zai tambaya ba, shi ma ta kansa yake. Saboda haka shine wala yasalu hamimun hamima. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa yubassarunahum da aka ce wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum, ana nufin sashen su suna iya gane sashi a wannan rana, kuma su san wane da wane. Zaka gane wane ne da wane da wanci a wannan lokaci, amma kowa yana guje kowa a wannan rana. Yau mai firu mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. To shine wannan yubassaruna, suna za a nuna musu junansu, za su ga junansu a wannan rana. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni.
Kowanne mutum a wannan rana daga cikinsu akwai sha'anin da ya wadace shi, ma'ana akwai abin da ya dame shi, kowa ta kansa yake, nafsi nafsi kenan. Saboda haka sai a wata aya Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'adallahi haqq. Aka ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron wani ne wanda mahaifi ba zai iya ba da fansa ga ɗansa ba a wannan rana, haka shi ma ɗan ba zai iya tsinana wa babansa komai ba a wannan rana, kowa ta kansa yake. Wata aya Allah yake cewa fa iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, busar tashin alƙiyama, to fala ansaba bainahum yawma idhin, ba mana ba nasaba a tsakaninsu, nasaba ta yanki. A matsayin wane babanka ne ko babanka ce ko ƙaninka ne ko ɗan uwanka ne, nasaba a duniya take. Da yau an ce alƙiyama ta tashi, an yanke wannan. A duniya ne za ka ce ba wani shi ya haife ka, ko wance ita ta haife ka, ko wance kanin wani kaninka ne, wance ƙanwarka ce. To amma fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma, idan aka yi busar tashin alƙiyama a wannan ranar, babu dangantaka a tsakaninsu a wannan rana, wala ya tasaaluna, ba sa tambayar juna, kowa ta kansa yake. To shine yubassarun wala yasalu hamimun hamima, yubassarunahum, za su ga junansu a wannan rana. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani. Mujrimi mai sako kafiri zai yi fata a ce da zai ba da fansa a wannan rana daga azaba da za a yi masa. Shine yawaddul mujrimu, wannan mujrimin zai fata law yaftadi, da a ce zai ba da fansa min azabi yawmi izin, daga azabar wannan rana, bi banihi, da 'ya'yansa ibada su, wa sahibatihi, da matarsa, wa akihi, da ɗan uwansa, wa fasilatihi, da kuma danginsa ma gaba ɗaya, allati tu'wi, waɗanda suke tattara sa a duniya. Za su ce wane dangina ne, wane kaza ne, ko kowa yana alfahari da danginsa a duniya, ana ta maraba da kai, in ka je nan za a ji daɗi, ka kai ziyara, tu'wi iya duniya kenan. Wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an, kai da ma duk wanda yake cikin ƙasa baki ɗaya, summa yunjihi, sannan a ce an tsirantar da shi, in dai zai samu tsira a kare shi daga wannan azaba, to zai yarda ko da za a sa kowa a wuta, shi dai a tseratar da shi. To Allah a wannan lokaci ba zai karɓi fansa ba a wannan lokaci, ko da ma'abota ƙasa za su zo da mafi tsadar abin da suka mallaka na duniya, na ɓangaren abin da yake na dukiyarsu, ko da cikin ƙasa za su zo da shi, mil'ul ardi zahaban wala wiftada bi, ko da da cikin ƙasa za su zo da zinare, gold, cikin ƙasa su ce gashi mun ba da fansa, Allah a kare ni daga wannan azaba din, to Allah ba zai karɓa daga gare shi ba, ba zai karɓa daga wannan kafiran ba. To shine wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Wa fasilatihi allati, wasu malamai suka ce shine qabilatihi wa ashiratihi, kabilarsa da danginsa gaba ɗaya, inda zai ba da su a tseratar da shi daga shiga wuta zai yadda. To sai aka ce kalla a'aha innaha laza, hakika ita ce laza, wuta ce mai tsananin zafi, mai ruruwa, wacce zai shige ta. Al'amarin ba haka yake ba, shine kalla ɗin, a'aha ba haka ba ne. Duk wannan abubuwan da zaka ba da fansa a kansu ba, Allah ba zai karɓa, baya buƙatar wannan. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ko aka ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi tun kafin ranar da za ta zo, la bai'un fihi, ba kasuwanci, wala kulla, babu abota, wala shafa'a, ba ceto, sai wanda Allah ya ba da ikon za a ceta da kuma wanda Allah ya ba da ikon zai yi ceta. Shine kalla inna halaza nazza'atan lishawa, Wacce take kwaye fata ta goshi. Wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhli yashul wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaka. Lokacin da 'yan wuta tsananin azaba ta yi tsanani, idan aka saka su a cikin wuta, kullama natijat juluduhum badalnahum juludan ghayra hal yazuqul azab. Lokacin da za a saka sai an girmama su, an yi halittar su ta zama katuwa, kamo 60 ko zira'i 60, sannan a jefa su cikin wutar. Duk lokacin da suka nuna, suka radaddage, suka rube, suka narke, sai a sake dawo da halittarsu sabuwa da fatarsu domin sake ɗanɗanar wannan azaba ɗin. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Duk lokacin da suka yi nufin za su fito daga cikin me wannan wuta, sai a ce ku koma ciki ku ɗanɗana azaba mai kuna, ba magana fita. Wana ɗau ya maliku ya qad alaina rabbuk qala innakum makisuna. Za su kira mala'ika da yake kula da wuta su ce ka mana ka roƙa mana Ubangiji ya mana ya mana sauƙi a fitar da mu. Sai a ce innakum makisuna, za ku zauna cikin wannan wuta, makisina fi abada kenan, za su zauna cikin ta har abada su kafirai. To shine liyaqda alaina qala innakum makisun. To a nan shine aka ce nazza'atan lishawa, mai kwaye goshi ce ita wannan wuta. Su kafirai a can da aka ce wa in yasanyi su za su bi ma'in kalmuhd ya shuru, lokacin da tsananin zafin rana ya ishe su wannan kai wuta, suna buƙatar za su sha ruwa. To lokacin da aka ba su ruwan tafasasshen ruwa hamim, suna dosar da shi fuskar su, sai ya kwaye fuskar su duk ta zagwanye wannan fuskar, naman fuskar gaba ɗaya zubi. Ya shuli wajuh bisa sharabu wa sa'atin mutafaka. Idan suka sha kuma sai tsitsinka musu hanci, suna haka da shi za su doso da shi fuskar su, fuskar su za ta zagwanye gaba ɗaya, kuma a tilasta musu sai sun sha dole su kwankwaɗi wannan ruwan. Idan suka sha da hanjin su sai ya tsitsinki. To shine nazza'atan lishawa. Ibn Abbas yake cewa nazza'atan lishawa ana nufin mai kwaye nama gaba ɗaya na wannan fuska ɗin, ta bar fuskar ta koma ƙwarangwal ƙashi kawai gaba ɗaya. Sannan nazza'atan lishawa ana nufin, wasu malamai suka ce za a fasara da mai kwaye naman duk wani naman hannun jikin mutum da ƙafafuwansa da ko'ina, za ta kwaye shi, za ta cire shi, za ta zagonye shi. Wasu malamai sai nazza'at lishawa lahamu saqain, wacce za ta kwaye naman ƙaurika da sauransu. Shine nazza'at lishawa. Tada'u man adbara wa tawalla, tana kira ga wanda ya juya da baya a duniya, sannan kuma ya kau da kai. Wa jama'a fa'awa, ya tara dukiya ya taskace ta a jaka, ya riƙe mana ya rufe ta, ya ki sadaka. Ita wannan wuta ana nufin za ta yi kira ga 'ya'yanta na wannan rana, domin an ce a cikin wannan aya, wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa a fa ummuhu min hawiya, mahaifiyarsa ita ce hawiya, narun hamiya. To shine kaga mahaifiyarsu kenan. Za ta kirawo su ‘ya'yanta, ta da'u kenan, tana kira tana cewa ku taho, ku taho, ku taho. A ranar kiyama Allah zai hore wannan ita wannan mai wutar. Malamai suka ce shine kamar yadda na faɗa ɗazu, za ta zo kamar tsuntsu ita wannan wuta ɗin, tana tsitsince wanda suke ‘yan wutan kamar tsuntsun da aka watsa masa ‘ya'ya, ma'ana kamar ƙwaya aka watsa masa, kaga zai dinga tsitsinta ɗaya bayan ɗaya kenan. Haka za ta tsitsince ta da umman adbar kenan wata wata. Za ta dinga kira ga wanda ya juya da baya a duniya, sannan ya kau da kai bai yi imani ba. Wa jama'a fa'au'a, sannan kuma ya tara dukiya, ya taskace ta, ya tattale ta, sannan ya rufe ta a jaka, bai yi taimako ba da ita, sannan bai yi aikin da zai bi kai shi zuwa aljanna ba da wannan dukiya ɗin. Ƙarshe dukiya za ta zanto narko a gare shi da azaba a wannan rana ta alƙiyama. Akwai dukiyar da za ta zamto abin yabo ga ma'abotanta, musamman man akazaha illa man akazahu bi haqqihi, sai dai wanda ya karɓi wannan dukiya da haƙƙinta, ko illa man fa'ala hakaza wa hakaza, ko Wanda ya aikata kaza da kaza, ya iba, ya baza nan, tabzir kenan ko da yake tabzir wancan daban. Albazalu shine watsa dukiya ya ta rabu, ya bayan nan, ya bayan nan, ya bayan nan, ya bayan nan. To shine sai kaga wannan irin wannan Allah yana buɗa musu, ba sa jin tsoron talauci. Maza Allah ya ce, aka ce masa karihil mursala, kamar me iska ce wacce aka aiko ta mai ƙarfi kamar guguwa, haka maza Allah yake kyautarsa wanda baya jin tsoron talauci. Yanzu a kawo abu zai karar da shi a majalisi guda ɗaya, ba a shigar da komai gidansa ba, saboda me? Ya san Allah ya bashi kuma zai bashi an jima da gobe. Haka manzo Allah yake. To saboda haka dukiya a bayyabo shine wacce mai ita ya riƙe ta da haƙƙinta, yake fitar da ciyarwa ta wajibi a cikinta da kuma abin da yake haƙƙin zakka. Kamar da hadisi ya ce wala tu'i fa yu'i Allahu alaik, ma'ana ka fitar da wannan dukiyar kar ka taskace ta sai ta zamto azaba a gare ka. To wannan dukiyar ya fitar, ya ciyar, ya yi komai, to sai ta zamto alkhairi a gare shi. Amma ana nufin wanda wa jama'a fa'au'a ya tattara dukiyarsa, ma'ana ya taskace ta, bai fitar da ciyarwa ta wajibi ba, ma iyalansa fama suke, baya sauke haƙƙinsu. Sannan wanda suke ƙarƙashin ciyarwarsa nan ma baya ciyar da su yadda ya kamata. Sannan uwa uba haƙƙin wajibi na zakka, haƙƙin Allah baya fitowa. Wa jama'a fa'au'a. To za mu dakata a nan, lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu za mu ji abin da yake halayen ɗan adam. Innal insana khuliqa halu'a, ko an halicci ɗan adam halu'an. Menene halu'a? Za mu ji gobe idan Allah ya kai mu, da kuma sifofin da Allah ya faɗa na ɗan adam. To sai ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka daga wannan sifofin dan kar ka faɗa cikin narko da azaba. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kai da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da tashin hankali da halin kakanika yi, Allah ka kawo mana sauƙi, ka yaye mana, kawo taimako da gare ka da rahmatuka ya arhamar rahimin. Wannan ibada ta azumi da muka fara, wanda muka gabatar da wanda za mu gabatar nan gaba, Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa azumin mu da sallolinmu da addu'o'inmu da ibadunmu na wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka daga shiga wata har abada, mu kanmu gaba ɗaya da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.